وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Shinkafar da ka ganta ɗanya ce kamar ka ɗiba ka ci, sai ce maka wannan daga gurin kafirai aka so. Wanda yake sayan gyaɗa ya ce min idan aka sai gyaɗa a cikin buhun gyaɗa watan aka zazzage sai an samu bulo inci 9. Sannan sai ko mu ga abin da Annabi alaihi ya lissafa, ya ce idza kana al-fai'u dula, idan kuɗin gwamnati ya zama a hannun tsirari. Kun ga nawa na faɗa yanzu? Ɗaya ko idza kana al-fai'u dula wal amanatu maganaman, amana ta zama shan rubutun cikar shekara. Duk wanda ya ba da amana sai a cinye kuma a ƙe magadas ba a damu ba. Har ma an magana ce dan kaza, kaga cin amana shine na nawa? Na biyu, kula amanatu maganaman. Sannan wa zakatu magaraman, zakka ta zama biyan bashi. Sai mai ƙarfi in ya fitar zakka ya bawa mai ƙarfi, shi ma ya fitar ya bashi, ya zama kamar biki, zakatu magaraman. Sannan wutu lima ligairi dinillahi, kowa yana zuwa yana ilimi ba dan addinin iraye ba, sai dan shekar da igina ta yi lublub shiga ciki. Shekar da igina ta yi lublub ba addini ne a gabansa ba. Tu'lima ligairi dinillahi. Sannan wa shuribatil khumuru, ai tashan giya. Yanzu mukhaddirat, ƙwayoyi iri-iri, drugs da hodoji su ake sha. Sannan wa zaharatul qina, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe su fantsama a duniya. Yau duk wanda ka je shi a mota ko a cikin Adaidaita Sahu, kaɗe-kaɗe za ka jin kiɗaɗin kiɗaɗin duk inda ka zaga. In kafar yaɗa labarai ce ko karatun ƙur'ani ta saka ana ɗauke a kiɗa za a sa. Annabi ce to ku saurari wannan. Sannan adanar rajulu sadiqahu wa abada abahu, ɗa namiji zai kusanta abokinsa, duk harka sai ya gama da abokinsa, mahaifinsa ya zama ɗan karere, daga ba zai ba shi labari, ko yana so ko ba so haka zai haƙura. Sannan a ɗa'ar rajulu zaujatahu wa aqwa walidatahu, mutum ya biyayya ga matarsa kuma ya saba mahaifiyarsa. Sannan sai Annabi alaihi salam ya ce wala ana akhiru hazihil ummati awwalaha, mutanen ƙarshe su dinga zagin na farko da sunan ilimi ko ba da sunan ilimi ba. Sai mutum ya fito ƙarara ya duba Imam Malik sai ya zage shi, wai sunansa malami, sai ya zage Bukhari, sai ya ɓata wannan, sai ya ɓata wannan, sai ya ɓata wannan. To Annabi ce in wa'annan suka tabbata to ku saurari iska jawur da musifa, yanda mace take tsaye dutsen wayanta zai tsinke tartsatsi, haka musifa za ta yi muku a duniya. Wayannan abin da Annabi alaihi safa yanzu muna yi ko ba mu yi? Ashe muka sai fitina da kuɗin. Amma ina gaya mana har yanzu ba a shiga musifa ba, ba a shiga ba. An san dalili? Saboda akwai ran da Annabi alaihi ya shiga a firgici haka a dame, ya shiga cikin ɗakin ɗayan matan sarwanullahi alaihinna, yana sauri cikin dare ce wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba arfuti hal yawma min radami ya juja wa ma juja hakaza. Sai ya da yan yatsun sa aka ce daidai faɗin nan aka huda katangar ya juji da ma juju. Sai matar ta ce da shi ya Rasulullahi ana halaku wa fina salihun, ma halaka akwai mutanen kirki a cikin mu? Sai ce na'am, za a halaka da salihai idza kasura al-khubus, idan banna ta yawa, idza da akhiyarukum fala yustajabu lahu, zababbun ku suke addu'a ba za a karɓa ba. To a yanzu yana karɓar addu'a, shi yasa nace musifa ba ta zo ba. Wannan halin da ake ciki, na rantse muku da billahi lazi la ilaha illa huwa, a cikin 200 wallahi ɗaya Allah ya bari yake faruwa, saboda yana karɓa da yana kashe abu.
Amma daga ran da ya daina karɓar addu'ar waɗanda ya yadda da su, to daga ran nan za a shiga musifa. Abin da zai ja haka kuma ɓannar tamu ta gari ita ce za ta ja daina karɓar sauraron mutanen kirki. Ku ga bikin da ake kullum, event center ake buɗewa, kullum fitsara ake fito da ita. Waɗanda da auren rakinsu tukuri ake a sauke ƙur'ani kafin asuba, a yi auren a kaita da ishiriniya da ɗaibatul garra ana yi, shaka waye gari shine namijin zai zo, macen ta zo, uwarsa ta zo, ubansa ya zo, uwarsa ta zo, uwarsa zo, a tara kwamutsi, a yi tara raye wai masu sallah. Wannan abin haka fa muke. Akwai ran da na je ga Malam Saduku, inda muka je gidan wani ɗan uwa ya buɗe kamfani na yin shinkafa. Duk inda muka je buhunan shinkafar da ka ganta ɗan ya ce kamar ka ɗiba ka ci, sai ce maka wannan daga gurin kafirai aka so ta. Wadda duk ka ganta cike da ƙasa baƙi ƙirin, to ta musulmi ce. Su ne suke ta zuba algus. Akwai wanda yake sayan gyaɗa ya ce min idan aka sai gyaɗa a cikin buhun gyaɗa watan aka zazzage sai an samu bulo inci 9. Musulmi ne suke wannan. Saboda Ubangiji zai raga mana wannan, zai jawo gaba ɗaya daina karɓar addu'ar mutanen kirki. Amma in yi so ko ba zai daina karɓar, sai dai ɗauke su. Yau ne mutu, gobe ne mutu, shikenan ba wanda zai faɗa masa ya saurara. To a lokacin ne fa kowa sai ya je kabari, ya kifa cikinsa a kan kabari, yana na ciki kaji daɗi, ina ma ni ne. Saboda duniya gaba ɗaya ta zama rana, ba gurin huta, ba kuma inda zai je huta. Saboda haka ya rage namu in ma mu gyara, Allah ya janye, in ma mu ki gyara shi ba zai gaji ba, kuma ba shi da buƙatar mu dama. To wannan abin da ake so a faɗa shine wannan shine dalilin da muke ciki. Sannan magana ta ƙarshe, ko ya zama a rubuɗi kunu da 'ya'yan da aka haifa ba wanda yake ganin yi musu tarbiyya, haka aka bar su kara zube. Kuma an cusa wa mutane wato sarewa, ba wanda yake son ya haihu, sai a ce haihuwa wahala ce, sai da kuɗi za ka yi tarbiyya, wanda kuma ba gaskiya ba ce. Mafi yawan masu abin hannu da mukami 'ya'yansu sun fi lalacewa, kuma kowa shaida ne ana. Shaye-shaye da miyagun abubuwa na kangara su suka fi. Ashe kaga ba kuɗi ne tarbiyya ba. Yanzu misali, a zauna da ɗa a yi hira da shi don a ji irin tunaninsa, sai da kuɗi. Za ka ji tunaninsa wataƙila birkitacce ne, sai ka saita shi. Yanda yake kallon rayuwa sai ka kai ba haka ake kallon rayuwa ba, haka take ba, ga yanda ya kamata ka kalli rayuwa. Sai ya gane. Yaro a ce da shi kar ka fita ka je ko ina sai ka faɗa, ka ce gidan suwa na zani. In ka faɗa kuma sai ka saurara an baka izini. Wannan kuɗi ke buƙata? Kaga za a ɗora shi zai gane. In aka aike ka aka sa ka aiki, in ka je ka gama ka dawo ka ce abin da aka sa ni na yi kaza, na yi kaza, na gama. Wannan kuɗi ne? Kaga tarbiyya ce. Sannan yadda kaga muna tafiya da mutane, wanda duk kaga muna bashi kima yana bashi kima, to ka bashi kima. Kai ma kai ƙoƙari ka samar da mutane irin wanda suke da kima a gurinka, wanda zaman amana za ku yi. Da haka ake yin tarbiyya, a dinga jin 'ya'ya a jika. Kuma duk inda mutum zai je na alheri sai ɗauke sai tafi. In za shi zumunci sai tafi da su, in za shi masallaci sai tafi da su, in za shi wani gurin aikin alheri sai tafi da su. To a nan alheri yake samu, suna shakuwa da kai, kana sanin halayensu, suna sanin naka, kana ɗora su a kan. Yanzu sai aka watsar da wannan, sai aka yi wani guri, 'ya'yan suna wani guri daban, iyayen suna wani guri daban. Saboda haka girma babu,